So idan yana ruhina bani samun sukuni. Wataran yayo maka rana, wataran sai rauni. Na kadarta ni fa ina so, kanki bani da rauni. Kullum idanuwa sun kafe, tunda idanuwa sun gani. Bani da nutsuwa a cikin so, ba kulawa ba na gani. Bani da daraja, bani da martaba, baki na
Ke soyayya shi ne silar so a so na soyayya. Sigar silar so
Gogo, ah, Gogo, Gogo zo.
Lafiya?
Gogo, dan Allah da Annabi Gogo ki gaya min gaskiya Gogo, ki rufa min asiri dan Allah dan Annabi.
Na'am. Me ya faru?
Gogo, na san idan Ayani ya yi min ƙarya, Gogo ke ba za ki min ƙarya ba ko ba haka ba ne?
Na'am.
Na san ke ba za ki min ƙarya ba.
Haka ne. La
Dan Allah Gogo ki gaya min gaskiya.
ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Gogo, wannan Gogo ki gaya min gaskiya dan girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gol ne ko ɓarawon gol?
Wannan GN ne mai kyau.
Gogo, ba haka nake nufi ba. Gol ne ko ɓarawon gol?
Na ce miki GN ne. Me ya faru?
Gogo, ki daina magana akan GL dan Allah wannan. Kin gani gol ne ko ɓarawon gol?
Na ce miki GN ne mai kyau ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Me yake damun ki ne wannan yarinyar?
Wallahi Gogo, Ayan ya yaudare ni. Ayan ya yi min ƙarya, Ayan ya zubar min da mutunci.
Akan me?
Yanzu ki gaba ba ki je ana ta dariya tun ɗazun nan.
Na ji ana dariya a ɗaki.
Ƙawaye na na kira su zo su taya ni murna. Na yi cikin shekara ɗaya kuma su zo su taya ni farin cikin abin da mijina ya sayan min. Suna zuwa suka dinga dariya wai ɓarawon gwal ne.
Ya haba Zuhura, haba Zuhura.
Gogo, mutunci na fa ya zube fa, tsokana ta fa suke yi. Ba gane ya ce min ba shi da kuɗi ba.
Shi ne kike wannan tashin hankalin kin ga saurare ni la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke ba ki da hankali.
Na shiga uku.
Su kawai naki da suka zo suka zuga kike wannan tashin hankalin ai su ba su samu hakan ba. Kina ji na kin san maza ba su san gwal ɗin mata ba har ga Allah. Mace ita ta san haƙƙin kayan mata. Ba mamaki zuwa ya sayan gwal aka cuce shi aka damfare shi aka bashi a matsayin gwal.
A'a Gogo, a'a. A'a, Ayan ya sani. Ayan ya sani, ya sani. Wallahi Gogo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wa'annan yara zuwan ku ya zame mu masifa a cikin gidan nan. Ya zan yi da rayuwa ta wannan tashin hankali ban taɓa ganin ina a cikin wannan masifar ba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gidan nan ba zaman lafiya. Bari in tafi in kira yaron nan dole ya dawo cikin gidan nan ya gyara wannan matsala. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
La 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 la. La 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 la. Hey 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 hey.
Ayan,
Tsananin so nake.
Na? Ranki ya daɗe.
me ya faru ne haka?
Da komai ina da duba wani saƙo ne a wayata.
So idan yana ruhina bani samun sukuni. Wataran yayo maka rana, wataran sai rauni. Na kadarta ni fa ina so.
Ayan,
Na?
me yake damun ka ne haka? Amma kuma ka san muna da meeting fa.
Gaskiya.
Ba don kai ba fa da tuni an fara meeting ɗin nan. Amma sai ka zo min a haka? Ya kamata a ce idan ka zo gurin aiki duk tunaninka ka tattara shi waje guda ka koma kan aikinka abin da ya kawo ka.
Haka ne.
Gaskiyar magana meeting ɗin da za a yi yana da muhimmanci sosai. Amma in ka je a haka ai ba za a samu abin da ake nema ba.
Allah ranki da in ba damuwa. Ai min alfarma in dan fita minti 5 kafin a fara mitin din na gama da wannan uzurin. Sai in dawo dan fi samun ɗumanina. Ma'ana zan fi samun nutsuwa.
Ok, shikenan, ba damuwa.
To na gode. Allah saka da alheri. Na gode. Na gode.
Tambaya cikin so, tunda idanuwa sun gani. Bani da nutsuwa a cikin so, ba kulawa ba na gani. Bani da daraja, bani da martaba, baki na gefe na. Tsanani na so ya yi gini domin ki ba da wasa ba.
Lafiya?
Wato akwai matsala a gidana gaskiya.
Subhanallah.
An kira wani daga gida. Na ji muryar Goggo da Zura kuma kawai daga baya wayar ta yanke. Yanzu ni gashi ina ta faman kira. Wayar sai katsewa take yi.
Subhanallah. To me ke faruwa?
Na kasa gane. Kaji amma kashe wayar. Gaskiya gwara in je gida in ga me yake faruwa, ba zan taɓa samun nutsuwa ba.
To ta yaya za a yi ka tafi kuma bayan ka san mitin yanzu an sa lokaci, duk mutane sun babbar ofisin sun taho wajen zama za a zauna mitin, kuma ka ce za ka tafi? Sannan muna da kyakkyawan zaton wannan mitin da za a yi ma na ƙarin albashi ne, kaga yana da muhimmanci a wajenmu. Sannan saboda kai aka ƙi zauna mitin ɗin aka ce sai ka zo, kuma ka ce yanzu za ka tafi?
Na ce mata ta bani minti 5 dama in dan samu na fito na zo na ji me yake faruwa, to kuma na ji bani da nutsuwa gaskiya. Gwara in tafi. Kai ka gaya mata da Allah tunda kai kana nan ka sanar da ita kawai.
Gaskiya ka koma ka mata bayani.
Fatu, idan an zauna mitin ɗin nan da ni ba zan iya amfanar da komai ba saboda zuciyata ba ta tare da ku. Ban san me zan iya cewa ba gaskiya, ba ni da nutsuwar da zan iya zauna wani zaman mitin gaskiya. Ni gidana ya daidaita shine yafi min komai gaskiya.
To ka koma ka mata bayani.
Ba zan iya ba gaskiya, kai tunda kana nan ka shiga ka gaya mata cewar kawai na tafi gaskiya. An kun tashi da abin da aka tattauna in na zo na ji kawai a bar min message, in na zo zan gani. In Allah ya sa komai ai zan dawo insha Allah. Bari in je kawai.
Ai tsananin so nake a soyayya. Mata miji sai a damƙe soyayya. Ai tsananin so cika a soyayya. Ki so ni sosai mu dinga soyayya. Na san kina so na so na soyayya. Ni ma ina son ki so na soyayya. Dan tsananin so nake wa mata. Dan tsananin so.
Alaikum salam ɗan albarka.
Goggo.
Na'am. Ya na ganka haka, ina mashin ɗin?
Eh, na taho saurin da nake da ta yi na je har na bige da wani guri na ɗan daki wani abu, bayan na tafi ashe tayar ta samu matsala. To shine na bayar a gyara.
Subhanallah.
Saboda na kasa samun nutsuwa. Muna ta waya da Zuhura kuma daga baya sai na ji wayar in na kira kamar tana yankewa. Daga baya ma kuma sai na ji wayar ma gaba ɗaya a kashe. Me yake faruwa a gidan nan ne Goggo?
To gaskiya gidan nan yau ba lafiya. Zuhura ba lafiya. Tana cikin wani yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake damunta? Tana cikin gidan ko kuwa an kai ta asibiti?
A'a, ai ciwon ba na asibiti ba ne. Matsalar kai ne ka haɗa ta. Na yi iyayi na in shawo kan yarinyar nan, amma abin ya faskara. Don haka zuwanka shine yanzu mafita. Ka shiga ka je ka same ta, ka rarrashe ta, ka san abin da za ka yi ka gyara matsalar nan. Don Allah, don Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bi ta a hankali. Ba na son a samu wata matsala. Domin farin cikin ku shine farin ciki na. Kuna kwanciyar hankali, kuna soyayya ku, ina jin daɗi, kanku ya haɗu. To don Allah kar a samu wata matsala. Ka shiga ka je ka same ta ka gyara wannan matsala, ka ji ko?
Shikenan Goggo.
Allah ya muku albarka. Domin damuwar ku ni ma damuwa ta ce, amma haka ne da nake ganin kullum a cikin farin ciki nake. Ubangiji Allah ya muku albarka, Allah ya daidaita wannan matsala.
Amin ya rabbal alamin.
Shikenan.
Allah sa ku gama lafiya.
Amin, gode.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan ƴar rigima, wannan ƴar rigima.
Zura. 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 Zura, dan Allah ki buɗe min ƙofa. Dan Allah ki buɗe min shi. Zura. Zura. Dan Allah ki buɗe ƙofa, in dai ba bacci kike ba, na san kina ji na. Dan Allah ki buɗe min ƙofa. Zura, dan Allah ki haƙuri ki zo ki buɗe min ƙofa. Zura. Zura. Dan Allah ki haƙuri ki buɗe. Ayan ne. Zura. Zura. Dan Allah ki buɗe min ƙofa. Na tabbata ba bacci kike ba. Ayan ne, dan Allah ki buɗe. Zura, ki taimaka ki buɗe dan Allah ki bani dama. Dan Allah in dai ba bacci kike ba ki daure ki buɗe min ƙofar nan.
Tsananin so nake wa matata.
Zura.
Tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so da soyayya. Dan tsananin so nake wa matata. Aso aso ne, aso ne soyayya. Mu so juna, mu damƙe soyayya. Na so ki sosai,
Aya,
Zura.
so ne so.
na san ka faɗa min da bakinka. Wannan menene? Kar ka sake min ƙarya. Menene wannan?
Jiya.
Me ka ce?
Sarƙa ce ta jiyar.
Me bambancin GL da gold? Me marabansu? Me bambancin GL da ɓarawon gold, Ayan? Ayan, kai makaryaci ne. Ka yi min ƙarya, ka zubar min da mutunci a idanun ƙawaye na. Ba gara ka ce min baka da kuɗi ba. In ka ce min baka da kuɗi zan tilasta ka ne. Hakura zan yi. Hakura zan yi. Gara ka ce min baka da kuɗi.
Daga shigowa ta gidan nan na tabbatar da cewa matsalar ni ne na haifar da ita. Tun ma kafin na ƙaraso. Amma ina so ki sani, Babu yanda za a yi miki wani abu da gayya. Duk abin da na yi, na yi shi ne don faranta miki rai. Ba don na so miki shi ba. Wannan rana muhimmiya ce a gare ni. Ba zan so ne amfani da wannan ranar na nuna na masoyiyata ba. Na san kina ƙoƙari. Tunda na ganki a haka. Na san akwai damuwa. Abin takaici na shine ni ne ummul aba'isin samar da damuwa a tattare da ke. Dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Ni tsammanin haka daga gare ki. Ban yi tsammanin wata rana za ta zo ki buɗe baki ki kira ni da suna maƙaryaci ba.
Me sunanka? Akwai wani sunan da ya kamata na kira ka da shi bayan makaryaci? Babu Ayhan. Babu. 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 Ayan, kai makaryaci ne wallahi. Ka yi min ƙarya. Me yasa ka min ƙarya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har ga Allah, idan na ce ba na cikin damuwa, na yi ƙarya. Hankalina a tashe yake. Ban taɓa ganin ka a cikin wannan yanayin ba. Ka duba irin son da yarinyar nan take maka. Kuna son junanku, kuna ƙaunar junanku. Yarinyar nan tun tana ‘yan mitsitsiya take son ka. Mutane da yawa sun zo neman aurenta, da sa'o'inta, da wanda suka ɗan girme ta. Ta dage ta ce ba ta son kowa sai kai. Haka ne ƙoƙari na ga na haɗa aurenku. Yarinyar nan mareniya ce, ka duba marecinta. Duk duniya ba ta da kowa. Daga Allah sai ni sai kai, mu ne gatanta. Bai kamata ka sa ta a cikin damuwa ba. Ka yi bakin ƙoƙarinka, ka ga yarinyar nan a cikin farin ciki. Domin farin cikin ku ne shine farin ciki na. Yanzu ka duba ka ga gidan nan, gaba ɗaya ya zama wani iri wanda ba haka na saba ganin cikin gidan nan ba.
Goggo, ba zan manta ba. Ni ma shaida ne. Na san Zuhura tana matuƙar ƙoƙari kuma tana ƙaunata. Kuma ke ma kin san ina iya ƙoƙari na gurin ga na kyautata mata. Wannan shine karo na farko da irin haka ta taɓa shiga tsakanina da ita. Na iyakacin ƙoƙari na fahimtar da ita. Ta kasa karɓar uzurina. Ba yanda zan yi ne kawai. Duk abin da ya faru na yi ne da in faranta mata rai. Kuma aka zo aka samu akasi. Ina cikin matsananciyar damuwa matuƙa. Kin sani na shaida Zuhura tana ƙaunata matuƙa da gaske. Kuma gobe ke ma shaida ce kin san ina son ta.
Haka ne.
Ba ni da kamata. Duk da na girme ta da shekaru da yawa. Daga lokacin da kika yi min bayani akan maganar aure na da Zuhura, ban sake kallon wata mace a matsayin mace. Kuma gashi na zo na aure ta. Shekarar mu guda muna cikin farin ciki. Ga wannan akasi ya zo ya girma. Ya zan yi? Matuƙar bata dawo daidai ba, ba zan iya yin komai ba. Ki bani shawara Goggo.
To, an ce da ƙwai da dutse ma ana karawa, wannan shine karo na farko. To, mu ɗauki wannan abun a matsayin ƙaddara. Allah ya riga da ya ƙaddara wannan abun zai faru, to mu ƙoƙarin cinye wannan jarabawa. Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka fita. Kafin an jima hankalinta ya ɗan yi sanyi, zuciyarta ta yi mata sanyi. Sannan ka dawo, idan ka dawo ka ci gaba da lallaminta har ta samu hankalinta ya kwanta. Ni ma kuma yanzu zan shiga insha Allahu a matsayina na uwa a gare ta. Zan ba ta baki, zan yi ƙoƙarin in shawo hankalinta. Ka ji ko? Ka je ka fita. Allah ya maka albarka.
Me yasa ka min ƙarya?
Yanzu wai bai dawo ba?
Wallahi ranki daɗe bai dawo ba har yanzu.
Kuma ka kira shi a waya?
Na kira shi amma bai ɗaga ba.
Ba ni lambar tashi. Ya ka na yi da hanzari mana. Amma to me ya same shi?
Amma ranki daɗe, ni ina ganin da rabuwa aka yi da shi kawai aka je aka zauna mitin ɗin nan. Na ga mutane da yawa duk an haɗu, mutanen nan kuma muna da yawa. Dan shi kaɗai kuma bai kamata a ce wai dole sai an jira shi ya zo sannan za a zauna mitin ɗin nan ba.
Kamar yaya? Ɗan uwanku yana cikin matsala ko kuna maganar mitin? To ba za a yi mitin ɗin ba ma. Har sai na ji me ya same shi tukunna. Ka je ka ce kowa ya watse, kowa ya gida. Ba za a yi mitin ɗin ba.
Shi kenan ranki daɗe.
To me ya same shi?
Wato ko dai ta gane ne.
Fatu, ya kake wannan magana ne? Kamar baka gane labarin da na baka ba. Tun ma ana ganewa? Ban gaya maka ga abin da muka yi da ita ba? Ai ganewa ce ta sa hakan ta faru. Na shiga masifa da tashin hankali. Sai da na gaya maka ina gudun matsalar da za ta je ta zo. Na san halin matata. Na san ya Zuhura take. Gaba ɗaya gida yanzu ya ƙi daɗi, ni ba kwanciyar hankali, ita tana cikin tashin hankali. Goggo gashi, ni da gidana da na tunkare shi nake farin ciki, yanzu ba zan ma iya shiga cikin gidan ba.
To ai laifinka ne.
Da na me?
Dage mata kawai za ka yi ka ce mata gwal ne. Duk yanda za ta yi kawai ka dage ka ce mata allambar wannan abun gwal ne. Inda na farko matan taka ba wai ilimin sanin abin ne da ita ba. Ba wata gogewa ce da ita ta duk za ta gane cewar wannan ba gwal ba ne, kawai duk inda ka dage mata cewar kawai gwal ne, kawai gwal ne aka za ta ɗauke shi. Shi ne abin ai.
Kuma ka kasa gane ko da ke tunda kai baka aure ba ya za ka gane wannan. Mata ne fa yan uwanta suka zo suka tabbatar mata su ƴan kwakwaf ne. Kuma kai ka san yanda mata suke, yanda suke jin tasirin maganganun ƙawayensu ba sa jin tasirin mazajensu. Ya za ni iya wargaje mata abin da aka riga aka abu, kuma tunda dai ina nake da ƙarfin gwiwa, na san ƙarya ne, na san abin nan ba gaske ba ne, ba gwal ɗin ba ne. Ni wani sunan sama da ban taɓa ji ba, wai ɓarawan gwal. Ita ba ma GL ɗin ba, na yi in gaya mata GL ne, ce mun take wai ɓarawan gwal ne.
Kai ni wallahi ka ban dariya ba. Wai ɓarawon gwal. In ka kai to ka gana ka dage mata cewar gwal ɗin ne ba ɓarawon ba ne. Da sai ka abin nan ka nuna mata cewar wayancan hasada kawai suke mata amma saboda sun ga ta mallaki abin da ba su da shi.
Ka ga malam, babban matsalar nan fa kai ka bani ita. Kuma na gaya maka ga abin da ake ciki, yanzu kai da kalma ne sai ka san da aka fito da ni, ka gaya min kuma yanzu me zan yi.
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, ni yanzu ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ba wata kuma dabara da zan baka kuma a je a ƙara burmawa daga inda ake kuma ka zo ka sake cewa laifina ne. Kawai zuwa za ka gaji kan laɓi matarka, kai ka san yadda ka san kuke. Yawwa, mai ɗaki shi ya san inda yake masa biyu. Ka je ka samu matarka ka lallaɓa ta, haƙuri za ka bata, in ma menene, in ma waye, in menene, in damfara ka za ka ce aka yi aka baka a matsayin gwal ne, in ma menene, duk kai ka san dai yanda za ka yi ka je ka lallaɓa matarka. Shi ne kawai. Ya za a yi to, za mu ƙarasa gurin nan?
Ina zan bi ka? Ka lima na a rami ka kasa fito da ni, kuma ina zan je? Ni ina da wani farin ciki sama da matata ne?
Gurin nan fa ka sani fa kai ne fa za ka ɗan rage min hanya a babur ɗin nan kuma.
Gaskiya ba zan kai ka ba. Ka je kawai inda zaka. Ni ka ƙyale ni ji da abin da yake damuna. Na rasa ma ni yanda zan yi. Ka rusa min gida. Ni da na je gidana ni komai na manta da shi, ina jin daɗi, yanzu gashi ni fa in fa ba yarinyar nan fa cikin lamarin rayuwata fa ina cikin masifa. Ni na sanya nake ji, ni na sanya miki.
Laila da Majnun. A Romeo and Juliet. Allah ya ba da sa'a. Bari Allah ya takaita, bari in je kawai, abin ya zama haka.
Ka tsuke kawai.
Tsanani na sauya agogo, amma ban yi zaton sa ba. Tsantsar soyayya mini kamo, ba kamo irin na wasa ba. Na rasa faɗuwa ne, koko nasara na yi ne.
Karki dama a bar suna, tunda kin ga kina raina.
Wa ka fi so? Wa ka fi so?
Zan iya sadaukar da rayuwata domin ki samu daga farin ciki.
Wa ka fi so? Wa ka fi so?
Kin san ina fita hakinki, komai kike biɗa zan baki. Tsananin so yakan sanya hawaye, tsananin so yakan sa ji daɗi.
Tsananin so nake ma, ni ma tsananin so nake ma.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so da soyayya. Dan tsananin so nake wa matata. Kaso aso ne, aso da soyayya. Mu so juna mu damƙe soyayya. Na so ki sosai a so da soyayya. Ki so ni sosai mu damƙe soyayya. Shi ne silar so a so da soyayya. Sigar silar so shigarsa soyayya. Ai tsananin so nake a soyayya. Mata miji sai a damƙe soyayya. Ai tsananin so cika a soyayya. Ki so ni sosai mu dinga soyayya. Na san kina so na so na soyayya. Ni ma ina san ki so na soyayya. Dan tsananin so nake wa matana.
Assalamu alaikum.
So juna mu damƙe soyayya.
Tsanani na sauya agogo, amma ban yi zaton sa ba.
Na so ki sosai a so da soyayya.
Tsantsar soyayya mini kamo, ba kamo irin na wasa.
Ki so ni sosai mu damƙe so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zura, na san ba bacci kike ba, kuma kina ji na. Na samu kaina a cikin wani mawuyacin hali da ban taɓa tunanin zan same ni a cikin wannan yanayin ba, kuma da ke kanki. Amma da abin da ya faru na san laifina ne. Ban san hakan ba.
Ina cikin musiba. Ban san ya zan ci gaba da rayuwa ba. Ban san wa zan iya kalla na samu farin ciki da walwala a rayuwata. Wadda nake so in ga ina tare da ita a koda yaushe, yanzu gashi gudu na take. Kin yi nisa da ni. Ba kya son gani na, shi sa ki karfa idanuwanki. Wadda nake so in ga ina kusa da ita, yau gashi tsoron matsawa kusa da ita nake. Shi sa na tsaya nan. Ba na son sake bata miki rai. Kuma daga yanzu zan fita. Tunda ba kya son gani na. Na so a ce na mutu kafin yau, da dai ga wannan masifar a rayuwata.
Ka ce za ka mutu. Ayan ka ce za ka mutu. Yanzu na tabbatar dama ba so na kake yi ba. Ba ka so na, ni ne kaɗai nake son ka. Dan idan kana so na ba za ka taɓa ka ce za ka mutu ba. In ka mutu da ba za ka banni. Za ka banni na yi maraici ni kaɗai.
Zora, ba haka ba ne. To ya zan iya kike so ne? Na zo gurinki. Kin yake buɗe ma idanuwan nan naki in gani wannan fararen idanuwan kwandala kwandala kamar kwan zabi akan ganga, ina jin daɗin ganin su. Ina so na ga fara ki haka na saba gani, amma kin zo kina ta fushi da ni. Ta yaya ba zan ce haka ba? Amma ki haƙuri, Allah da ba zan koma ba.
Ma dan Allah ka yi haƙuri abin da na maka, wallahi ba zan sake ba.
Allah ya sa. To kin san abin da za a yi? Kin ga yanzu goggo ta fi mu shiga damuwa. Mu je tare ta gan mu ta tabbatar kuma ya riga ya wuce, sai mu dawo hankalin mu zai kwanta insha Allah, ba za a sake samun matsala bi iznillah insha Allah.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata. A so ake so, a so soyayya.
Kai kai, to alhamdulillah. To, alhamdulillah, ummi na, manaja na, kullum dai addu'ar da nake miki Allah ya kai ki lafiya ya da ke lafiya.
Amin Daddy.
Kullum addu'ar da nake miki kenan ta fatan alkhairi.
Na gode sosai.
Kare ki sharrin makiya. Alhamdulillah. Bugu da ƙari kuma yanzu. Tunda Allah ya sa hankalinki ya kwanta, mun samu nutsuwa, ni ma nawa wani ɓangaren, musamman ɓangaren kamfani, hankalina ya kwanta. Tunda yanzu kina tafiyar da al'amuran kamfani yadda ya kamata, fiye da tunanina, kuma fiye da yadda ni nake tunanin zan iya yi. Wanda kina da tunaninnika kulliyomin kina haɓaka kamfanin nan, kina zamanantar da shi. Kin ga kuwa alhamdulillah. Yanzu abin da nake so da ke, nake fata kuma nake miki addu'a. Kyawun miji yadda kyakkyawan nan tawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, ya aure minki.
Haba. Gaskiya ni Daddy maganar miji kuma aure ni gaskiya a'a wallahi. Saboda duk mazan nan sai a hankali Daddy, ban ga namijin da zai bani cikakkiyar kulawa ba wallahi ni kawai.
Ai, ummina, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kin gane ko? Ita rayuwar nan kowa da irin yanda yake. Duk da dai na san cewar tun daga lokacin da Allah ya haɗa ni da mahaifiyarki, muka zauna lafiya lau har aka same ki har kuma Allah ya sa ta kwanta dama. Jin daɗi da farin ciki da nake yi ya sa har yanzu ba na tunanin akwai wacce za ta iya ɗebe min kewa irin tata.
Daddy.
To yanzu dai na san cewar ni shekaru sun tura, ba abin da nake da buri illa na ga yanzu kin yi aure kin samu miji wanda zai kula da rayuwarki yanda za ki kasance cikin farin ciki dawwamamme wanda ni kaina ba zan yi jiɗar ko jin tsoron cewar bayan mutuwata za ki shiga wahala ba.
Ni kawai Daddy a bar wannan maganar, momina kuma Allah ya ji ƙanta da rahama.
Amin amin.
Kai na ma ina maka fatan Allah ya baka lafiya, ya ƙara maka lafiya.
Amin amin. To, abin da nake so da ke na ji abin da kika faɗa. Amma in kin je kamfani hayaniya ta ragu, zauna ki ɗan yi tunani ki nutsu, insha Allah za a kama bakin zaren.
Daddy na gode.
To Allah ya kiyaye, Allah ya albarka.
Sai na dawo.
Ni ma yanzu nan zan fita ne, zan je gurin Alhaji.
Bari in zo sai ki rage min hanya.
Masha Allah. Wala kika yi? Ina ta jiran ki ki zo, kin san na kusa makara. Ashe ke kina nan, to kuma na ga lokacin sallah wala ai bai ba. Ba sai ƙarfe 8 ta yi ba tukunna lokacin ranar ta dalle ko ake fara.
Ni fa ba walaha fa nake yi ba. Addu'a nake yi. Ina wannan hannun jarin nan nawa da nake ta sawa. Kullum bana ci, kullum bana ci. Ni ban san me ya faru in na sa kuɗi na yake tafiya ba. Sakini ni kullum na ga ganiya wani irin hannun jari take karɓo min. Ni ban sani ba. Ka gani?
Ni mamakin da nake wai a wannan takardar mai rubutu kaca-kaca, shi ba na China ba, shi ba na India ba, shi ba na Mexico ba, shi ba na yan Colombia ba. Tsakani da Allah, me zaki gane shi da cewar kin ci?
Ka bar maka bayani. Kaga ta ce min idan har na ci ko zan ga an rubuta lamalu. In na ga an rubuta lamalu da jan abu. To ni ban san ina zai fito ba, a tsakiya ne ko a ƙasa ko a gefe.
Yanzu tsaya.
Amma dai zan ga lamalu.
Wani irin hannun jari ne za a ce za a ga lamalu shine an ci tsakani da Allah? To ni wannan ni dai in dai a tsakiya ake so a ga lamalu nan sai dai miyara kuma baya. Ni ita zan gani.
Kuma baya kuma.
Yi mana. To ba harafi ba ne na larabci? Lamalu din ba harafin larabci ba ne? Miyara kuma baya shi ma harafi ne na larabci. Ni shi na gani. Dan Allah abin da nake so da ke Zuhura. Mata duk suna sana'o'i na cikin gida. Ke ma kya duƙufa da kin koyi ɗinki ko saƙa ko a siyo miki injin markaɗe birrikin markaɗa abinki, wasu su ɗan malele, wasu su gullisuwa, duk sana'a ce.
Ɗan male? Ki ce ɗan malele fa. Kuma gullisuwa. Haba, haba. Haba Ayyan, me na yi maka, me yasa kake min haka? Me na yi maka? Yanzu dan Allah dan Annabi ni zaka laka ce wai in yi sana'ar dan malele kuma in yi gullisuwa. Yanzu dan Allah ta ya za a yi gullisuwa goma goma da dan malele nawa nawa ne zan taron da nake so in yi kuɗi lokaci guda. Haba, haba, karfa ka manta fa. Duk wai ni fa a yanzu a yadda nake nan gurin. So nake na ga na zama attajira gundumemiya wanda irin zaka ji ana ce min yar Zuhura. Saboda ka san shi duk wani mai kuɗi wanda yake cikin wannan ƙasan namu, in dai attajiri ne ya kaji ana ɗan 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 ga su nan.
Shi za ki zama ƴar.
Ni ma sai ni ma in zama ƴar Zuhura a cikin attajirai tsakani da Allah ba, amma kuma sai ka zama wai gulli suwa.
Sai kin yi ƴar Zuhura, ni na tafi aiki. Allah ya ba da sa'a. Zan fita ofis. Na gama komai.
Ni gaskiya ni ka tsaya, ni ka tsaya. Ta ya za a yi a ce ka dai san Allah ya ce idan miji ya ma mata baki zai kama ta. Ko ba haka ba ne? To amma kuma kai sai ka dinga man baki. Ga gwaggwama in ta tashi ita ma ta dinga man baki. To dan Allah ta ya hannun jari na ma zai albarka, ku kuke ɗauke lamalun ma. Wallahi lamalun ma ku kuke ɗauke ta.
Yanzu me kike so mu miki?
Ka tashi a matsayinka na mijina, ko ba haka ba ni matanka, ka tashi ka dinga min sallan dare.
Na, na.
Kana gaya wa Allah, kai ta faɗa, kai ta faɗa, Allah ya taimake ni. Sai Allah saboda kai mijina ne ya amsa.
Sai ki ga lamalu.
Sai an ga lamalu ya fito.
Yanzu tsakani da Allah sai in tashi in raba dare na ƙi yin komai in rasa abin da zan roƙa miki sai kawai roƙa miki addu'a idan kin buɗe takarda ki ga lamalu a ciki. Fi sabilillahi ai na raina Allah ne haka kawai tsakar dare in tashi in riƙa yoni dai ni zan miki wannan addu'a sai da ki ga bifa iya ya zaidi na san ba za ki ga lamalu ba.
Eh mana.
Ba a karɓan addu'anka ne kai ma?
Ya ni ko ake karɓar addu'a ta? Ni ana karɓar addu'a ta, amma ni ya zai kuma shi fi sabilillah sai na je ne wannan addu'a. A'a, wannan ba addu'ar da zan zo na. An fa ne mu da yin ta'addacin addu'a. Kawai takarda a rubuce da rubututtukan ta kawai sai in je in ga Allah in ce a mai da rubutu kuma lamalu ta ya zai haka ya koma? Ai ba zai yiwu ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki lallaba ai zuhura. Ki yi abin da ya kamata. Ni kin ga fita zan yi, na riga na makara. Na ɗauka ma wani abin ke da ki domin ina ta jira ki sai na zartar da ke kuma na san lokacin sallar walhal nan ne ba sai na dawo na dama magana. Kuma in zuhura? In zuhura ta jira Allah. Allah ya zama ni ba sai kin tawo raka ba bari in sauri.
To na gode. Matan ‘yar Zuhura. Wai, mijin ‘yar Zuhura. Allah ya tsare. Lamalu ɗin nan in Allah ya dani na san akwai ran da zan ga Lamalu ya fito da ƙaton lamba.
Wai har yanzu Ayan bai zo ofis ba?
Wallahi ranke daɗe har yanzu bai so ba.
Kuma ka duba ofis nashi baya nan?
Yanzu ma daga ofis ɗin nake.
Me yake ɗaukan kansa ne kam? Na fi kira shi a waya fa two miss call amma bai ɗaga min kirana ba. Yanzu ka san me zai faru? Kawai ka je a shirya mitin.
Ok ranke daɗe. Na baki lafiya.
Wai shi me yake damun shi haka?
Assalamu alaikum.
Ummi,
Ayan ne. Ranka ya daɗe lafiya?
Ciwona ne ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Ina Ummin ta zo ta kai ni asibiti.
Bari kai mata ita nake ta duba mata, bari kai mata.
To, yawwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa